Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan saƙo ne na mai girma NSA Nuhu Ribadu. Kai mutumin Arewa ne, kuma alhamdulillahi kana da masoya a arewacin Najeriya. Jigo ne kai, jagora ne kai. Da yawa daga cikin matasanmu na Arewa suna kyautata zaton tunda aka baka wannan matsayi na kula da tsaro, suna ganin kamar za a samu zaman lafiya. Kuma alhamdulillahi jami'an tsaron Najeriya suna iya bakin ƙoƙarinsu, mun gode. Amma magana ta gaskiya, mai girma Nuhu Ribadu, abinda saƙonni da ake kawo maka na akwai zaman lafiya Arewa ƙarya ne. Wabillahil azim, wabillahil azim, duk wanda ya ce da zaman lafiya a Arewa, wallahi ƙarya ike yi, bai kuma gaya maka daidai ba. Kuma maƙiyinka ne, domin baya so ka je ka samu Ubangijinka lami lafiya. Saboda nauyinka ne, haƙƙi ne ka sauke a wuyanka. Ita wannan rayuwar da kake gani, ko babu mutuwa akwai tsufa. Dole mun san kai mutum ne mai kishin Arewa, ɗan Arewa ne. Ko babu kai wata ran, dole 'ya'yanka suna nan kuma Arewa suke, kuma za su samu ƙasar yadda aka batta. So mu masoyanka ne, kuma dole mu faɗa maka gaskiya. Ba ma son a tafi a haka. So idan aka tafi a haka, wallahi azim wataran wasu jihohin a cikin arewacin Najeriya sai sun koma kufai. So mun yi imani akwai shugabanni da suka samu irin wannan dama suka shuɗe, yanzu sun tsufa suna kallon ƙasar dama an gyara. To magana ta gaskiya, ranka ya daɗe, ba a gaya maka gaskiya. Wallahi azim ba a zaune lafiya. Akwai jihohin da idan magariba ta ma ba a iya fitowa. To saboda Allah, ya za a iya bacci a ce idan magariba ta mutum ba zai iya fitowa ba? Magana fa ta gaskiya, ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma da mu, dan ba zan ce da ni ba, da mu aka zaɓi mai girma Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Amma yanzu akwai guraren da muka yi kamfen na APC a 2023, wallahi azim yanzu ba mu isa mu shiga mu kamfen mu ce a sake zaɓe APC ba. Idan ma ka samu kyawun hanya, to wallahi ba za ka samu kyawun tarba ta mutane ba. Ba don komai ba, saboda ana kallon an yi wa ta gangani da matsalar tsaro. Saboda haka magana ta gaskiya, mai girma NSA Nuhu Ribadu, mun san cewar kai mai kishin Arewa ne. Amma magana ta gaskiya, akwai matsala akan harkar tsaro. Akwai matsala. Kuma duk mutumin da zai fito kafafen yaɗa labarai yana cewa wai akwai tsaro, to ba shi da imani. Ba ma musulmi bane ba, ni ban ma yadda musulmi bane ba. Duk mutumin da zai ce akwai tsaro a Arewa, wallahi azim ni ban ma yadda musulmi bane, kowane ne shi. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, za mu mutu, za mu je gaban Allah. Ko babu siyasa ai za a mutu, akwai kuma rayuwa. Kuma akwai rayuwa bayan ba mulki. Mai girma NSA, wallahi azim Arewa tumbuɗi take yi. Wallahi babu zaman lafiya. Kuma idan an ƙaryata magana ta, duk mutumin da ya fito kafin yaɗa labarai ya ce akwai tsaro, don girman Allah ya tafi Zamfara ko Kebbi ko Sokoto. Ka sai ya je ya maka bidiyo yana kan hanya da rana tsaka. Ya tafi in dai ya ce akwai tsaro. Mun sani gaskiya, mun san gaskiya. Magana ta gaskiya, NSA, muna kyakkyawan hange a kanka, mu arewacin Najeriya. Don haka gaskiya fi sabilillahi a gyara, a gyara. Mutane ƙarya suke maka, ƙarya suke maka. Magana ta gaskiya, ba a gyara tsaro a social media. A social media suke su faɗa. Wanda ya fito ce akwai tsaro, ya tafi Kebbin ya je maka bidiyo ya ce ma akwai tsaron, ya je Kebbin ya tsaya, ya tafi a mota ya tsaya, ko ya tafi Sokoto, ko ya tafi Zamfara. Magana ce ta gaskiya. Hadisi ne ingantacce, ka so ɗan uwanka abin da kake so kanka. Idan mu a inda muke muna zaune lafiya, sauran ƴan uwanmu fa? A haka za a yi zaɓe? Kuma mu zagaya mu sake zaga kamar yadda muka yi a 2023 mu ce a zaɓi APC? A wallahi mun yaudari kanmu. Wallahi tallahi mun yaudari kanmu. Wallahi ƙarya muke yi. Wallahi ba ma faɗar gaskiya. Wannan saƙon naka ne, mai girma NSA, ka saurare ta fahimta kuma ka sa a yi maka bincike na tsakani da Allah. Wallahi azim mutanen mu ƙarya suke yi.